Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Rijiya Gaba Dubu na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Rijiya Gaba Dubu, littafi na ɗaya da na biyu. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda ba zato ba tsammani sai aka ga jarumi Imhal ya miƙe tsaye zumbur, ya ruga da gudu zuwa kan Sadauki Darwas, suka rugunsume da azababben yaƙi, suna masu kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta ta ban al'ajabi. To masu sauraro, a nan littafi na biyu ya ƙare, yanzu kuma za mu shiga littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Rijiya Gaba Dubu, littafi na uku. Lokacin da jarumi Imhal da Sadauki Darwas suka rugunsume da azababben yaƙi a tsakiyar filin fadar birnin Misra, wanda 'yan kallo sama da mutane miliyan 100 suka kewaye, sai filin ya cika da ihu da shewar jama'a. Nan fa kowa ya cika da mamakin yadda Imhal ke iya kare hare-haren Sadauki Darwas har yake mai da martani. Sai da aka ɗau lokaci mai tsawo ana wannan artabu, ɗaya daga cikin jaruman biyu bai sami nasarar ko da ƙwarzanar jikin ɗaya ba. Al'amarin da ya sa jikin Sarki Taryan ya ɗan yi sanyi kenan, kuma ransa ya ɓaci. Bai san sa'ad da ya miƙe tsaye ba daga kan karagarsa ta mulki, ya fara yi wa jaruminsa kirari. Abin da Sarki Taryan bai taɓa yi ba kenan a tarihin wannan gasa da ake yi tsawon shekaru. Ko da Sadauki Darwas ya ga sarkinsa ya miƙe tsaye daga kan karagarsa yana koɗa shi, sai fusata ainun, ya ƙara zage damtse iya ƙarfinsa, ya rinƙa kai wa Imhal sara da suka da dukkan ƙarfinsa cikin wata irin sabuwar jarumtaka mai tsananin zafin nama da ba zato. Nan fa shi ma Imhal ya rinƙa yin iya ƙoƙarinsa don kare kansa, amma sai ya zamana cewa da ƙyar yake iya kare hare-haren kuma baya iya mai da martani. Ko daga nan haka sai murna ta kama Sarki Taryan, ya rinƙa shewa. Ai kuwa sai jama'ar gari su ma suka rinƙa taya shi. Ya zamana cewa babu mai yi wa jarumi Imhal jinjina a filin sai ni Najib. Duk abin da ke faruwa, Sarki Gurzalu ya yi shiru yana guntun murmushi kawai, don ya san wane ne Imhal. A gaba ɗayan filin gasar babu wanda hankalinsa ya dugunzuma ainun bisa ganin halin da jarumi Imhal ya shiga sama da Gimbiya Shumaira, domin duk sa'ad da ta ga an kai masa wani mugun hari, sai ka ga ta kau da kai kamar ita aka kaiwa. Wani lokacin ma har miƙewa take ta yi tsaye zumbur kamar za ta ƙwale ihu. Ita kuwa Gimbiya Lamirat kawai tana kallon faɗan ne, ba ta ma san jarumin da take so ba a cikin ranta. Amma kuma sa'ad da ta tuno da bayanin da mahaifinta Sarki Gurzalu ya gaya mata cewar idan Imhal ya sami nasarar lashe wannan gasar jarumtaka sai ya ga bayansu, sai ta ji ta tsani Imhal fiye da komai a duniya, domin babu abin da take so sama da Sarki Gurzalu da mahaifiyarta. Ana cikin haka ne Sadauki Darwas ya ƙara ƙuntata Imhal har ya matse shi a waje ɗaya, ya hana shi motsawa, kuma ya ci gaba da kai masa sara da suka na hauka ba sassauci. Ai kuwa sai ya sami nasarar danƙara masa sara a saman ƙirjinsa. Take Imhal ya ƙwale ihu ya faɗi ƙasa a lokacin da jini ya yi tatsuwa daga ƙirjin nasa. Ko da Darwas ya ga Imhal ya faɗi ƙasa, sai ya kai masa suka da takobi a ciki. Cikin zafin nama Imhal ya goce ya doki marainansa da ƙafa, kawai sai ji aka yi Darwas ya kurma uban ihu ya faɗi ƙasa can gefe ɗaya. A sanannen Imhal ya miƙe tsaye da ƙyar, jini na zuba a ƙirjinsa yana layi. Cikin sauri ya cire wani yanki da ke ɗaure a goshinsa, ya ɗaura raunin don ya rage zubar jinin. A sanannen Darwas ya miƙe tsaye zumbur ya kurara uban ihu bisa ganin ya sami nasarar yi wa Imhal rauni.
A sanan ne fa Sarki Taryan ya ci gaba da ƙyaƙyata dariyar mugunta. Ko da suka haɗa idanu da Sarki Gurzalu, sai Gurzalu ya yi masa murmushin mugunta ba tare da nuna karyar zuciya ba. Al'amarin da ya sa jikin Sarki Taryan ya yi ɗan sanyi kuma ya daina ƙyalƙyala wannan dariyar mugunta. A wannan lokaci Imhal ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba, ya tsaya bisa ƙafafunsa don jiri ne yake ɗibarsa sakamakon jinin da ke zuba daga ƙirjinsa, kuma idanunsa suna lumshewa yana gani dishi-dishi. Kuda Darwas ya lura da irin halin da Imhal ke ciki, sai ya bushe da dariyar mugunta don ya san cewa yanzu ne zai gama da Imhal farat ɗaya. Kawai sai Darwas ya gyara tsayuwarsa, sannan ya sake zaro wata sharɓeɓiyar adda a bayansa, wato ya haɗa makami biyu a hannunsa yana mai gyara tsayuwarsa game da fuskantar Imhal. A sannan ne fa filin gasar ya ruɗe da shewar jama'a. Attajiran da suke yin caca a kan gasar suka rinƙa yi wa junansu kirari. Kaso 7 cikin kaso 10 na 'yan cacar duk Sadauki Darwas suka zaɓa a matsayin jaruminsu, kaso 3 ne kaɗai suka yi ƙundumbala suka zaɓi Imhal. Tun da ake yin caca a wannan gasa ba a taɓa zuba kuɗaɗe masu yawa ba irin na bana. Da yawa daga cikin attajiran da suka shiga wannan caca, idan ba jaruminsu ne ya ci gasar ba, kariyar arziki ta zo musu kenan. Lokacin da jaruman biyu suka fuskanci juna, sai filin gasar ya yi tsit, aka zuba ido don a ga wanda zai yi nasara, saboda an san cewa wannan gamon da za a yi na ƙarshe ne. Ko da Darwas ya ga shi ma Imhal cike yake da burin neman sa'a, sai ya buɗi baki ya karanta waɗansu dalazabai na tsafi guda biyu. Kawai sai Imhal ya ga wata irin gagarumar iska ta kanannaɗe shi, ta sa ya kasa ko da ɗaga hannunsa ko motsawa daga inda yake, kuma sai Darwas ya rugo zuwa kansa yana mai ɗaga makamansa sama yana ihu. Abin al'ajabi shine babu wanda ya ga wannan guguwa wacce ta kanannaɗe jarumi Imhal face Sarki Gurzalu, domin shine kaɗai yake da ƙarfin ganin sihirin tsafin Darwas. Imhal ya yi iya ƙoƙarinsa akan ya kauce wa guguwar ya kasa. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan, yana ganin mutuwa muraran. Kwada Sarki Gurzalu ya ga abin da ke shirin faruwa, sai ya nuni da hannunsa zuwa kan guguwar da ta kanannaɗe Imhal don ya kawar da ita, amma sai nasa sihirin tsafin ya ƙi yin tasiri. Take ya tuna cewar ai yau ya manta bai ɗauko gurinsa na tsafi ba, ya bar shi a can cikin wata akwati a ɗakin da aka sauke shi. Nan take baƙin ciki ya rufe shi, ya sunkuyi da kansa kas yana mai rufe fuskarsa don baya son Darwas ya sami nasarar kashe Imhal. A daidai wannan lokaci ne hankalin Shumaira ya dugunzuma ainun bisa ganin za a hallaka jarumin da ta ji ta kamu da tsananin sonsa a yau ɗin nan kuma farar ɗaya. Kawai sai ji ta yi hawayen baƙin ciki ya zubo mata. Gaba ɗayan attajiran da suka zaɓi Imhal a matsayin jaruminsu suka zuba kuɗinsu na caca a kansa, sai jikinsu ya yi sanyi. Suka ayyana cewar asara ce ta zo musu, tun daga shi suna ganin an durfafo shi da gudu za a sare shi, amma ko motsi ya kasa yi. Ko da ya rage bai fi taku 3 kacal Darwas ya iso kan Imhal ba, sai ya daka tsalle sama da nufin ya sara kan Imhal da makaman da ke hannunsa, wato takwabi da adda. Kwatsam ba zato ba tsammani, kawai sai Imhal ya ji guguwar da ta kanannaɗe shi ta sake shi ta ɓace ɓat. Take ya sami damar sunkuyawa ya kauce harin da Darwas ya kawo masa. Makaman Darwas ɗin suka sari iska. Kafin Darwas ya juyo da baya a saman, tuni Imhal ya soka masa takobi a gadon baya. Takobin ta burma gadon bayan ta fito ta cikinsa. Darwas ya kwarara ihu saboda tsananin zogin sukan da aka yi masa. Sannan ya faɗo ƙasa ya fara shure-shuren mutuwa. Ai kuwa sai attajiran da suka zaɓi Imhal a matsayin jarumin cacarsu suka kaure da ihu game da shewar farin ciki. Gimbiya Shumaira kuwa bata san sa'ad da ta daka tsalle ba sama don murna, ta kama ƙyalƙyala dariya, amma tana haɗa ido da Sarki Taryan sai ta ga ya ƙame saboda tsananin mamaki da takaici. Fuskarsa ta murtuƙe, babu alamar annuri ko kaɗan. Sarki Gurzalu da ‘yarsa Gimbiya Lamirat kuwa su ma sai farin ciki ya lulluɓe su, suka kama yi wa Imhal tafi. Sauran 'yan kallo kuwa ma ƙamewa suka yi kamar gumaka saboda tsananin mamaki bisa ganin yadda aka gama da jarumi Darwas farat ɗaya. Duk da cewar babu kamarsa a ƙarfin damtse da ƙarfin sihirin tsafi a garin. Shi.
Shi kansa jarumi Imhal ya yi matuƙar mamakin yadda aka yi ya tsira daga sharrin wannan guguwar tsafi har ya iya kare kansa. Haka ma Sarki Gurzalu ya yi wannan mamaki, kuma hankalinsa ya tashi, ya fara tunanin cewar lallai akwai wani ma'abocin tsafi da ya taimaki Imhal daga cikin 'yan kallo. Don haka ya zama wajibi ya yi bincike don ya gano ko wane ne. Nan take ya ayyana a ransa cewar yana komawa turakar da aka sauke su zai ɗora gurin tsafinsa domin ya yi binciken. Ana cikin wani hali ne aka ga jarumi Imhal ya yanke jiki ya faɗi ƙasa. Ko daga nan haka sai Gimbiya Shumaira ta yunƙura za ta ruga zuwa cikin filin inda Imhal yake, amma sai Sarki Taryan ya riƙo hannunta yana mai daka mata harara. Take ta shiga taitayinta ta sunkuyi da kanta ƙas cikin alamun kunya. A wani lokaci ne Sarki Taryan ya umarci likitansa da ya je ya ceci rayuwar Imhal. A guje likitan ya isa cikin filin gasar ya kama aikinsa na ceton rayuwar Imhal tare da ɗinke masa saran da Darwas ya yi masa. Nan take aka ɗauke gawar Sadauki Darwas daga cikin filin gasar, sai Sarki Taryan ya ja ‘yarsa Gimbiya Shumaira zuwa cikin gidan sarautar. Al'amarin da ya sa filin gasar ya watse kenan, kowa ya kama gabansa. Shi ma Sarki Gurzalu da Gimbiya Lamirat da Najib sai suka wuce zuwa masaukin Sarki Gurzalu. Shi kuwa jarumi Imhal, bayan likita ya gama ɗinke raunin da ke ƙirjinsa, ya sa masa magani, sai aka ɗauke shi aka kai shi zuwa cikin wannan ɗaki mai kama da kurkuku aka kulle shi. Lokacin da su Sarki Gurzalu suka isa cikin masaukinsu suka zauna, sai wata kuyanga ta kawo musu ruwan inibi suka sha. A lokacin da fuskar Sarki Gurzalu ta cika da annuri yana ta farin ciki, amma sai ya ga Gimbiya Lamirat ta yi shiru tana mai sunkuyi da kanta ƙas cikin alamun damuwa. Gurzalu ya dube ta ce, "Ya ki ‘yata, ina dalilin wannan damuwa taki?" Ko da ji wannan tambaya sai Lamirat ta kawo goron numfashi ta ajiye, sannan ta dube shi cikin alamun tsananin damuwa ta ce, "Ya kai abbana, akan wane dalili kake farin ciki alhalin babban maƙiyinmu ne ya sami nasara a wannan gasa? Saboda me kake son lallai ka yi wannan gasa da jarumi Imhal alhalin ka gani da idanunka cewar shi mutum ne mai tsananin sa'a? Shin baka tunanin cewa kana neman ka yi ganganci ne da rayuwarka akan jarumi Imhal? Maimakon ka ceci rayuwarsa, kamata yi ka sa a kashe shi ko a sirrance ne. Ka bani dama a daren yau na yi ɓadda kama na je har ɗakin da aka kulle shi na kashe shi." Kafin Lamirat ta gama rufe bakinta, tuni Sarki Gurzalu ya daka mata tsawa har ta firgita ta ji hantar cikinta ta kaɗa. Ta ɗan ja da baya kaɗan daga kusa da shi. Ko da ya ga ta firgita sai ya bushe da dariya, sannan ya dube ta cikin nutsuwa da murmushi ya ce, "Haba yake ‘yata, shin kin manta da ko ni waye ne? Ni ne fa Murucin Kan Dutse wanda ban fito ba sai da na shirya. Ni ne Sagudu maganin ƙi gudu, kuma ni ne baƙin takwabi mai raba masoya. Ina mai tabbatar miki da cewa na gama yin bincike a cikin hallarar tsafina, na gano cewa idan har ba ta hanyar wannan gasar jarumtaka ba, ba zan sami damar hallaka wannan yaro ba. Duk da cewar na jarraba jarumtakata da tasa, na ga kusan ƙarfinmu ya zo ɗaya. A yanzu zan yi amfani ne da ƙarfin sihirina na hallaka shi a yayin da muke yin wannan gasa. Ni yanzu abu ɗaya ne ya shige mini duhu, kuma ba komai ba ne, na fuskanci cewar akwai wanda ya taimaki Imhal da sihirin tsafi a yau lokacin da ake wannan gasa. Kuma ban san kowaye ba, amma yanzu zan binciko na gane kowaye." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Gurzalu ya miƙe tsaye ya shige cikin ƙuryar ɗakin da ya kwana inda akwatinsa take. Da isarsa gaban akwatin, wacce ta kasance ƙatuwar gaske mai nauyi kuma wacce ke datse da ƙaton kwaɗo, sai ya kurma uban ihu. Cikin firgita Lamirat da dakarunsa da ke can ƙofar turakar suka rugu zuwa cikin ɗakin. A ɗimauce Lamirat ta dube shi ta ce, "Me ya faru ya kai abbana ka kurma uban ihu haka?" Maimakon ya ba ta amsar tambayar, sai juyo a fusace ya fuskanci waɗannan dakaru nasa masu tsaron ɗakin ya ce, "Bayan mun tafi filin gasar jarumtaka, waye ya shigo cikin ɗakin nan?" Shugaban dakarun ya risina ce, "Ya shugabana, babu wanda ya shigo. In baka manta ba, ai kai da kanka ka kulle ɗakin da makulli da za ka fita.
Kuma yanzu ma da ka dawo kai ka buɗe shi da hannunka. Kafin badakaren ya rufe bakinsa, tuni Sarki Gurzalu ya zara takobinsa cikin zafin nama ya fille masa kai. Sai ga jini yana tsiri zuwa saman ɗakin ta cikin jijiyoyin wuyan badakaran. Sannan kuma sai gangar jikinsa ta faɗi ƙasa da rubda ciki. Faruwar hakan ke da wuya sai ragowar dakarun suka firgita ainun, suka ɗauke gawar ɗan uwansu da sauri suka fice da ita. A sanan ne Sarki Gurzalu ya dubi Lamirat a lokacin da idanuwansa suka kaɗa suka yi jawur, ya ce, "Wani ya zo ya sace mini gurin tsafi na. Maza ki tafi neman wannan ɓarawo a cikin garin nan, shine wanda ya taimaki Imhal a filin gasa." Da jan haka sai Lamirat ta juya da sauri ta tafi zuwa can ɓangaren da turakar Sarki Taryan take domin ta sanar da shi abin da ya faru, kuma ta nemi izininsa a kan tafiya cikin gari don farautar ɓarawon mahaifinta. Lokacin da Sarki Taryan ya tafi da Gimbiya Shumaira zuwa cikin turakarsa bayan an gama wannan gasar jarumtaka, sai ya tunkuɗe ta ta faɗa kan wata doguwar kujera, ya dube ta cikin tsananin fushi har muryarsa na rawa ya ce, "Akan me za ki so jarumin da yake faɗa da nawa jarumin? Saboda me za ki nuna soyayyarki a fili gaban jama'a ki zubar da ƙimarki da mutuncin gidan nan? Shin kin san irin maƙudan kuɗaɗen da na yi asara a wannan gasa bisa kuɗin da na zuba a cacar da muka yi ni da Sarki Gurzalu?" Lokacin da Sarki Taryan ya zo nan a jawabinsa, sai Gimbiya Shumaira ta sunkuyi da kanta kas cikin biyayya ta ce, "Ka gafarce ni ya kai abbana, ka sani cewa a rayuwata ban taɓa son wani ɗa namiji ba a rayuwata ba face wannan baƙon jarumi. Kai da kanka ka yi mini tayin 'ya'yan sarakai guda 23 a wannan nahiya, amma na ce a kai kasuwa. Idan baka manta ba, na gaya maka cewar ba zan yi aure ba face na sami jarumi mai tsananin sa'a da jarumtaka. Kaga kuwa lallai babu wanda ya dace da ni face wannan baƙon jarumi, tun daga shi sa'arsa ta bayyana a fili, tun daga shi ya kashe jarumin da babu kamarsa, alhalin a zahiri bai isa ya iya da shi ba." Yayin da Sarki Taryan ya ji wannan batu sai jikinsa ya yi sanyi kuma hankalinsa ya dugunzuma, ya yi shiru ya kasa cewa komai. Kwatsam sai ga wani babban hadiminsa ya shigo cikin turakar. Hadimin ya risina ga Sarki Taryan ya ce, "Ya shugabana, Gimbiya Lamirat ‘'yar Sarki Gurzalu ta zo yanzu, ta ce tana son ganin ka cikin gaggawa." Kurjin wannan batu sai mamaki ya kama Sarki Taryan da Gimbiya Shumaira suka dubi juna, sannan ya dubi hadimin ya ce, "Je ka ce ta shigo." Nan take hadimin ya fita, sai ga Gimbiya Lamirat ta shigo, fuskarta a murtuƙe babu annuri. Kai da gani ka san cewa tana cikin tashin hankali. Lamirat ta risina ga Sarki Taryan ta ce, "Ranka ya daɗe, ɓarawo ne ya shiga cikin masaukin abbana ya sace masa wani abu mai darajar gaske." Kurjin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Sarki Taryan da Gimbiya Shumaira. Sarki Taryan ya dubi Lamirat ya ce, "Tun da aka gina gidan sarautar nan tsawon shekaru 111 ba a taɓa yin sata ba a cikinsa sai yau. Lallai kowane ne yi wannan sata ya cika hatsabibin gaske, domin na san irin tsaron da yake cikin gidan nan ya fi gaban misali. Ko sarkin ɓarayin aljanu yana shakkar ya zo ya yi sata a nan. Washin ma menene abin da aka satar muku? Lallai zan sa a tsananta bincike har a kamo wannan ɓarawo, kuma ki gaya wa mahaifinki cewar komai ƙimar abin da aka sace masa ni zan biya shi." Lokacin da Gimbiya Lamira ta ji wannan batu sai ta gyaɗa kai cikin alamun takaici ta ce, "Inda za ka cika gidan sarautar nan taka da dirhami ba za ka iya sayan abin da aka sace ubana ba. Ni yanzu kawai abin da ya kawo ni gare ka shine ka bani izinin shiga cikin gari don farautar wannan ɓarawo, kuma ka bani dakarunka waɗanda za su yi mini rakiya, waɗanda suka san sirrin birninka sosai. In ya so ka yi naka binciken daga baya." Ko da jin wannan bayani sai Sarki Taryan ya sake kamuwa da tsananin mamaki kuma hankalinsa ya dugunzuma ainun. Nan take ya tura aka kira wani barde mai suna Darhus. Ya dube shi ya ce, "Maza ka ɗebi jama'arka mutum 3,000 ku tafi tare da Gimbiya Lamirat zuwa cikin gari. Lallai ina son bincika gida-gida, lungu-lungu, duk wani saƙo da ke cikin garin nan domin ku gano ɓarawon da ya yi wa mahaifinta sata har cikin masaukin da na bashi. Kada ku dawo gare ni face kun kamo wannan ɓarawo idan ba kwa son ku fuskanci fushina." Nan take Darhus ya risina ya ce, "An gama." Kawai sai ya juya da sauri ya fice daga cikin turakar. Gimbiya Lamirat ta bi shi da sauri. A wannan rana dai sai da hankalin gaba ɗayan mutanen birnin Misra ya tashi, domin sama da dakaru 40,000 Darhus ya ɗiba Bisa jagorancin Gimbiya Lamirat suka rinka shiga gida-gida, unguwanni da kasuwanni, suna dukan mutane, suna caje kayayyakinsu, ana neman abin da aka sace wa Sarki Gurzalu. Duk gidan da aka shiga sai an tarwatsa kayan ciki, an yi filla-filla da su, kuma a duk inda aka riski baƙo tasa ta same shi, domin an fi tsananta binciken a kansa, saboda sai an fara yi masa dukan tsiya, an yi laga-laga da shi, sannan ma za a fara tuhumarsa. Tun safe aka fara wannan bincike, amma har dare ya raba ba a ga abin da ake nema ba, kuma ba a ga wanda ya ɗauke abin ba. Bisa dole su Gimbiya Lamirat suka haƙura, suka koma gidan sarautar, suka sanar da Sarki Gurzalu da Sarki Taryan abin da ake ciki. Nan fa hankalin sarakunan ya ƙara dugunzuma fiye da koyaushe, musamman ma Sarki Gurzalu, wanda ya tabbatar da cewar duk burinsa na duniya ya rushe idan har ba a ga wannan abu da aka sace masa ba. Nan fa Sarki Taryan ya sake ɗimaucewa bisa ganin yadda hankalin Sarki Gurzalu ya tashi ainun, don haka sai ya sake baza dakaru zuwa cikin birni da ƙauye, kai har izuwa cikin dazuzzuka ma, ya ce duk inda aka ga waɗansu baƙi a kamo su a zo da su, ko da kuwa sun kasance fatake ne masu wucewa. Haka kuwa al'amarin ya kasance, aka yi ta kamo baƙi ana kai su kurkuku ana kullewa har sai da babban kurkukun birnin ya cika fal, sannan aka rinka kaiwa sauran ƙananan gidajen maza da ke wurare daban-daban. A wannan dare dai Sarki Gurzalu bai yi barci ba har gari ya waye bisa tsananin tashin hankalin da yake ciki. Ba wani abu aka sace wa Sarki Gurzalu ba face gurinsa na tsafi, wanda shine kaɗai abin da ya dogara da shi akan cewar yana ba shi sa'a a gasar jarumtakar da ake yi a birnin Misra tsawon shekaru. Abin da ya fi razana shi shine yanzu ya zai yi da batun shiga wannan gasa. Ya sani cewa sauran wasa biyar ga jarumi Imhal su haɗu a filin gasa su fafata. Ko da yake dai yanzu Imhal ba shi da lafiya, dole ne ya yi jinya ta tsawon koda kwana 7 ne. Kuma ya san cewa ko babu wannan gurin tsafi a tare da shi, baya shakkar karo da Imhal, domin idan har bai sami nasarar kashe shi ba sai dai su yi ragas, in dai da zallan ƙarfin damtse da ƙwarewar yaƙi za su yi faɗa. Babban abin tashin hankalin shine ɓarawon da ya sace gurin tsafinsa ba ƙaramin sihirin tsafi ne da shi ba, tunda har ya iya shiga har cikin masaukinsa ya sace gurin ba tare da asirinsa ya tonu ba, kuma tabbas zai ci gaba da taimakon Imhal a cikin wannan gasar jarumtaka da ake yi har ya kai ga nasara. Abin da ya faɗo wa Sarki Gurzalu a rai shine yana da zaɓi guda biyu rak, ko dai ya koma can birnin Kisra ya shiga alwar tsafinsa ya yi bincike don ya gano kowaye wannan ɓarawo da kuma inda yake kafin a ci gaba da gasar jarumtakar, ko kuma duk yadda za a yi ya gano ɓarawon kafin gasar ta zo kansa. Nan fa Sarki Gurzalu ya rasa hukuncin da ya kamata ya yanke. Babu yadda Sarki Taryan bai yi ba domin ya san abin da aka sace wa Sarki Gurzalu, amma abin ya gagara domin ya ƙi ya gaya masa. Da ma ya dame shi da tambaya sai ya ce da shi, ai abin da aka sace mini ya fi komai da kowa daraja a idanuna a wannan duniya. Tunda Sarki Taryan ya ji wannan batu sai ya shiru, bai ƙara yi masa magana ba. Kashe gari kuwa tun kafin hasken rana ya fito su Gimbiya Lamirat suka sake bazama izuwa cikin gari neman ɓarawon Sarki Gurzalu. Al'amarin Gimbiya Shumaira kuwa a wannan rana sai da ta rasa sukuni, domin ta kasa zaune ko tsaye kuma ta kasa yin barci. Ba komai ne ya janyo hakan ba face duk sa'ad da ta rantsa idanunta ba ta ganin komai face jarumi Imhal. Nan take ta ji tunani da begensa sun addabe ta, kuma ta ji ba ta da sauran kwanciyar hankali idan ba ta je ta gan shi ba, domin gani take kamar mutuwa zai yi sakamakon wannan sara da jarumi Darwas ya yi masa a ƙirji. Nan fa Shumaira ta fara tunanin hanyar da za ta bi ta je ta ga jarumi Imhal a can inda aka tsare shi. Samun wannan dama kuwa ba ƙaramin aiki ba ne, saboda babu wanda yake da ikon zuwa wannan wuri face sarakunan biyu, wato Sarki Taryan da Sarki Gurzalu da kuma ni Najib. Domin dokar da aka kafa kenan tun jiya da aka kai Imhal aka tsare. Ko da Shumaira ta ga tunanin ya yi mata yawa ta kasa komai, sai ta fito daga cikin turakarta. A wani lokaci ko wanka ba ta yi ba, kuma tana sanye ne da rigar bacci wacce ke nuna dukkan siffofin jikinta. Kawai sai ta kama kai kawo a cikin harabar turakarta inda kuyanginta ke ta kai kawo suna ta yi mata ayyuka iri-iri. Kwatsam sai ta hango wata kuyanga ta taho za ta gifta ta gabanta. Tana kallon fuskar kuyangar sai ta ga ai baƙuwa ce, domin ba ta taɓa ganin fuskarta ba. Al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan, domin babu yadda za a yi a kawo baƙuwar kuyanga cikin turakarta ba tare da an sanar da ita ba. Har kuyangar ta gifta ta za ta wuce, sai Shumaira ta sha gabanta da sauri suka dubi juna tsawon 'yan daƙiƙu, sannan Shumaira ta ce, "Wace ce ke, kuma yaushe ne aka kawo ki nan muhallina ba tare da na sani ba?" Kwarjin wannan batu sai kuyangar ta yi murmushi cikin alamun taƙama da yarda da kai ta ce, "Ni ba kuyangarki ba ce, hanya ce ta biyo da ni ta nan. Ba na hanya na wuce idan ba so kike ranki ya ɓaci ba." Kwarji wannan batu sai ran Gimbiya Shumaira ya ɓaci bisa ganin cewa tana matsayin 'yar sarki amma kuyanga ta yi mata rashin kunya. Kawai sai Shumaira ta ɗaga hannu da nufin ta shara wa kuyangar mari, amma sai ta ji hannun nata ya maƙale a sama, ta kasa sarrafa shi, kuma ta ji an matsa hannun nata, wani irin mugun zugi da raɗaɗi na shigarta. Bata san sa'ad da ta fara ihu ba. Abin da ya ɗaure mata kai shine duk ihun da take yi babu mai jinta, asali ma babu wanda ya ga abin da ke faruwa. Nan take tsoro ya kama Gimbiya Shumaira, ta fara tunanin cewa lallai wannan kuyanga da ke gabanta ba mutum ba ce, aljana ce. Ko da ta ayyana hakan a cikin zuciyarta, sai ta dubi baƙuwar kuyangar cikin tsananin dauriya ta ce, "Ki gafarce ni, ban yi daidai ba." Kafin ta gama rufe bakinta sai ta ji an saki hannunta kuma ta daina jin zafin komai. Kawai sai ta sake duban kuyangar ta ce, "Yaya aka yi kika sami damar shigowa gidan nan alhalin babu wani aljani da ya taɓa shigowa tun farkon gina shi?" Sada baƙuwar kuyangar ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, "Ni ba aljana ba ce, mutum ce kamar ke. Idan har kina son ki san ko ni wace ce, to ki kai ni cikin turakarki mu zauna mu yi wata magana. Bayan hakan ne za ki san ko ni wace ce, kuma zan taimaka miki na kai ki har inda aka tsare baƙon jarumi. Ki gan shi ba tare da kin fuskanci wata matsala ba." Ko da ji wannan batu sai murna ta kama Shumaira, nan take ta kama hannun kuyangar ta ja ta zuwa can cikin turakarta. Da shigarsu cikin ƙuryar ɗakin, kuyangar ta zauna tana mai yin hamma alamar cewa tana jin yunwa da bacci. Har Shumaira ta buɗi baki za ta yi magana sai ta dakatar da ita da hannunta ta ce, "Kafin mu yi maganar komai sai na ci na ƙoshi, maza ki sa a kawo mini abin kalaci." Kurjin haka sai Gimbiya Shumaira ta ƙwala wata kuyangar ta kira ta ce da ita ta je ta kawo mata abincin kalaci. Kurji wannan umarni sai mamaki ya kama kuyangar mai suna Salifat. Salifat ta sunkuyi da kanta ƙas ta ce, "Ya shugabana, me zaki da abincin kalaci yanzu alhalin ɗazu na kawo miki kika ce ba kya buƙata?" Shumaira ta daka wa Salifat tsawa ta ce, "Ina ruwanki, yanzu nake buƙatar cin abincin, maza ki je ki ɗauko mini kafin raina ya ɓaci." Cikin hanzari kuyangar ta juya da sauri ta je ta ɗauko abincin bisa faranti a cikin manyan kwanuka guda biyu na zinare. Kuyanga Salifat ta zo ta ajiye farantin a gaban baƙuwar kuyangar, amma kuma ba ta ganta ba. Bata ma san cewa akwai wani mutum a cikin ɗakin ba face Gimbiya kaɗai. Ko da kuyangar ta ji ƙamshin abincin ya doki hancinta sai ta faɗo ƙasa daga kan kujera ta duma hannu a ciki ta kama ci kamar wacce ta shekara da yunwa. Kafin a jima ta cinye kusan rabin abincin da ke cikin kwanukan biyu wanda a ƙa'ida mutum shida ne ke iya cinye shi. Tana gamawa ta ɗauki tambulan ruwan ta shanye tas, ya zamana ko ɗigo ɗaya ba ta rage ba. Sannan ta yi wata ƙatuwar gyatsa, kai da gani ka san cewa ba ta saba cin abinci mai daraja ba irin wannan. A sanan ne baƙuwar kuyangar ta miƙe tsaye ta koma kan kujera ta zauna, sannan ta fuskanci Gimbiya Shumaira ta dube ta cikin nutsuwa ta ce, "Sunana Muzaira, kuma ni ‘'yar uwar matar sarkin Kisra ce na da, wanda sarkin yanzu ya kashe shi ya hau karagar mulkinsa." Kurjin wannan batu sai Shumaira ta miƙe tsaye zumbur cikin tsananin alamun tsoro da mamaki, kuma jikinta ya kama tsuma tana mai nuna Muzaira da ɗan yatsa. Bakinta na rawa tana so ta ce wani abu amma sai ta kasa. Ko daga nan hakan sai Muzaira ta yi murmushi ta ce, "Kwantar da hankalinki ya ke Gimbiya Shumaira, ban zo nan don na cutar da ke ba, sai domin na taimake ki kamar yadda na yi alkawari, kuma ke ma ki taimake ni. Wannan baƙon jarumi da kika kamu da sonsa, wato jarumi Imhal, ɗa ne a wajena, domin mahaifiyarsa yayata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma na biyo shi ne zuwa nan birnin Misra domin na ceci rayuwarsa a cikin gasar jarumtakar da yake yi.
Tabbas a ɗazu sa'ad da ya fafata da Sadauki Darwas, in ba don na kawo masa ɗauki ba, da tuni Darwas ya hallaka shi da ƙarfin sihiri. Inda kin lura za ki ga cewar jarumi Imhal ya tsaya cak a waje ɗaya sa'ad da Darwas ya rugo da gudu zuwa kansa. A wani lokaci wata guguwar sihiri ya jefo masa ta kanannaɗe shi, ya kasa ko da motsa hannayensa. Ni ce na kawar masa da guguwar a lokacin da saura ƙiris Darwas ya gama da shi. Yanzu zan gaya miki wani babban sirri wanda baki san shi ba, kuma labarin da zai girgiza ƙwaƙwalwarki. Da farko dai ni ce ɓarauniyar da ake ta nema a cikin garin nan da kewayensa, wacce ta yi wa Sarki Gurzalu sata, kuma ba wani abu na sace masa ba face wani guru nasa na tsafi. In dai yana tare da wannan gurun tsafi, babu wani mahaluki da ya isa ya sami nasara a kansa ko ya iya cutar da shi. Yanzu gashi gurun ya dawo hannuna. Ko da Muzaira ta zo nan a zancenta, sai ta yaye rigar da ke jikinta, take Shumaira ta yi arba da gurun tsafin zagaye a ƙugun Muzaira. Muzaira ta saki rigarta ta rufe ƙugun, sannan ta ci gaba da cewa, albarkacin wannan guru ne na sami damar shigowa gidan nan ba tare da kowa ya ganni ba. Kuma abin da Sarki Gurzalu bai sani ba shine tun kafin su shigo cikin garin nan na sace gurun. A wani lokaci da suka yada zango a cikin daji, ya fita daga cikin tentinsa ya je yin wanka a wani rafi. Dama ina biye da su tun daga can birnin Kisra a cikin siffar wata tsuntsuwa, ba su sani ba. A lokacin ne na shiga cikin tentin nasa kuma na yi sa'a na iska akwatinsa a buɗe, ya manta bai kulle ta ba bayan ya ɗauki mayafin da zai tsana ruwan jikinsa bayan ya yi wanka. Bai taɓa mancewa da kulle wannan akwati ba sai a wannan lokaci. Don haka bayan na sace gurin tsafin sai na datsa kwaɗon akwatin. Shi kuwa ɗan mabuɗin kwaɗon dama koyaushe yana jikin mazagin wandonsa. Lokacin da ya dawo cikin tentin nasa ya iske akwatinsa a rufe, bai iya tunawa cewa a buɗe ya barta ba. Bayan na mallaki gurin tsafin ne a jiya na shiga har cikin turakarsa, na buɗe akwatin da ƙarfin sihiri kuma na bar ta a buɗe domin na sa shi zargi cewa a sane ne aka sace gurun. Yanzu zan baki labarin dalilin da ya sa na sace wannan guru. Nan take Muzaira ta ba wa Shumaira labarin duk yadda aka yi aka yanka mahaifiyar Imhal, aka kai ta daji, aka yar a zaton ta mutu, har tsoho Imzanu ya ganta ya ceci rayuwarta, kuma ta ci gaba da rayuwa a cikin hauka har zuwa sa'ad da ta haifi jarumi Imhal. A ƙarshe ta mutu ta bar shi a hannun tsoho Imzanu, ya ci gaba da rainonsa har ya girma, kawo zuwa sa'ad da Sarki Gurzalu ya tura a kashe tsoho Imzanu a kamo Imhal. Har suka gudu zuwa cikin gari inda suka faɗa cikin gidanta ta taimake su. Ko da Muzaira ta zo daidai nan a labarinta, sai ta ga hawaye na zuba a idanun Shumaira sakamakon tsananin tausayin da ta ji bisa jin tarihin rayuwar Imhal da yadda aka yi wa iyayensa kisan gilla. Nan take Shumaira ta ji ta tsani Sarki Gurzalu don jin mugun zaluncinsa, kuma ta ƙudurce a ranta cewar lallai sai ta raba alaƙar da ke tsakaninsa da mahaifinta Sarki Taryan. Ko da Muzaira ta ga Shumaira na kuka, sai ita ma zuciyarta ta karaya ta fashe da kukan. Aka rasa wanda zai rarrashi wani har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sai daga can Shumaira ta nutsu ta daina kuka, ta ɗago kai ta dube ta ta ce, yanzu wani irin taimako kike so na yi miki? Ko da jin wannan tambaya sai Muzaira ta nutsu ta ce, ba wani taimako nake so ki yi mini ba face ki ajiye duk abin da na faɗa miki sirri a cikin zuciyarki har izuwa ranar gasar Imhal ta ƙarshe, wato ranar da zai fafata da Sarki Gurzalu, domin idan kika gaya wa Imhal cewar Sarki Gurzalu ne ya kashe iyayensa ya hau karagar mulkin a yanzu, duk shirinmu ya watse, ba za mu iya ɗaukar fansa ba akan Sarki Gurzalu, domin Imhal zai haukace ne ya ce yanzu yanzu zai ɗauki fansa. Kin ga kuwa ba zai iya ba, tunda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi ƙarfi. Inda dai a ce na san sirrin yadda ake amfani da wannan gurin sihirin ne na Sarki Gurzalu, da na yi amfani da shi wajen hallaka shi. Abin da zan iya yi yanzu kawai shine na ci gaba da ɓoye wannan gurin tsafi a wajena har izuwa ranar da za su fafata shi da Imhal. Ya zama na cewa ta kowane hali bai bar hannuna ba, domin in dai Gurzalu baya tare da gurin tsafin ba zai iya samun nasara ba akan Imhal. Sirri ɗaya na sani na amfani da wannan guru, wato Sirrin ɓata. Duk wanda ke tare da wannan guru da wanda ke tare da shi ma ba a ganin su, kuma ba a jin muryarsu, ko da kuwa za su yi ta tsandar ihu suna kwana suna yi. Yanzu sai ki tashi ki yi mini jagora zuwa inda aka tsare Imhal domin mu gan shi ko ma sami ‘'yar nutsuwa, amma ba za mu yi masa magana ba don ko mun yi ma ba zai ji ba. Ba tare da gardamar komai ba kuwa Shumaira ta miƙe tsaye ta kama hannun Zumaira ta jata suka fice daga cikin gidan sarautar, suna ta ratsawa ta cikin lunguna da saƙuna, suna tafe suna hira abinsu. Kuma gashi duk inda suka ratsa akwai dakaru a tsaitsaye suna rangadi, amma babu mai ikon ganin su ko jin muryarsu. Duk inda suka je ma suka iske ƙofa a rufe, ba sa buƙatar su buɗe, sai dai kaga sun ratsa ta cikin ƙarfen ƙofar sun wuce tamkar yadda danshi ke tsatsafowa daga cikin ƙasa. Albarkacin wannan gurin tsafi da ke ɗaure a ƙugun Muzaira hakan ke faruwa. A haka dai suka iso har ƙofar ɗakin da aka sa jarumi Imhal a ciki. Da yake ƙofar ɗakin an yi ta ne da sandunan ƙarfe, sai suka gan shi kwance a ƙasan ɗakin ko shimfiɗa babu, yana ta faman share barcin wuya. Ko da suka ga halin da yake ciki kuma suka ga ƙaton raunin da ke kan ƙirjinsa, sai suka fashe da kuka. Tabbas duk wanda ya dubi Imhal a cikin wannan yanayi da yake dole ne ya tausaya masa, domin numfashinsa ma yana fita da sauri da sauri kamar ba zai rayu ba. Sai da suka daɗe tsugunne a wajen suna kallonsa, sannan Muzaira ta zura kanta ta cikin sandunan ƙofar da hannunta guda ta shafo kan Imhal a lokacin da hawayen idanunta ya zubo a kan kumatunsa. Shafa kan nasa da ta yi ne ya sa ya farka daga barci. Ko da ya ji danshi a kan kumatunsa sai ya shafo shi ya duba, ko da ya fahimci cewar ba ruwa ba ne hawaye ne, sai miƙe tsaye zumbur ya kama waige-waige, amma bai ga komai ba. A lokacin ne Shumaira ta yi sauri ta kama hannun Muzaira ta janye ta suka bar wajen. Nan take Imhal ya ji a jikinsa cewar lallai wata ce ta zo wajensa har ta yi kuka hawayenta ya zubo a kan kumatunsa. Amma abin tambayar a nan shine, shin wace ce wannan mai zubar da hawaye saboda tausayinsa? Amsar da ya kasa baiwa kansa kenan. Shi dai a saninsa ba shi da kowa a wannan duniya wacce za ta zubar da hawayenta saboda tausayinsa. Nan dai jarumi Imhal ya faɗa kogin tunani inda ya tuno da abokinsa marigayi Zawadu, kuma ya tuno da wasiyar da ya bar masa sa'ad da ya ba shi wata sarƙa, ya ce da shi lallai komai daɗewa ya je unguwar Sharkas a cikin birnin Kisra ya nemi masoyiyarsa Suhaila ya ba ta wannan sarƙa kuma ya ba ta labarin rayuwarsu a cikin kurkuku har izuwa lokacin da ajali ya riske shi. Ko da ya zo nan a tunaninsa sai hawaye ya zubo masa, ya ji yana fatan ya rayu ya sake kuɓuta daga sharrin Sarki Gurzalu domin ya je ya sauke wannan alkawari da ya ɗaukar wa abokinsa Zawadu. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Gimbiya Shumaira da Muzaira, ƙanwar mahaifiyar jarumi Imhal, wacce ita ma take da burin ɗaukar fansa akan Sarki Gurzalu. Al'amarin Sarki Gurzalu kuwa, lokacin da su Gimbiya Lamirat suka sake shafe yini guda suna neman ɓarawansa a cikin birni da ƙauye, suka dawo babu nasara, sai Sarki Gurzalu ya zama kamar mahaukaci, ya rinka buge-buge da iface-iface. Da ƙyar Lamirat ta shawo kansa ya dawo cikin hayyacinsa, sannan ta dube shi ta ce, ya kai abbana, yanzu menene dalilin da ya hana ka ka tashi ka garzaya zuwa can birnin Kisra domin ka shiga ɗakin halwar tsafinka ka binciko wanda ya sace maka gurin nan? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Gurzalu ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, abin da ya sa na ƙi komawa birnin Kisra shine tunda nake zuwa wannan gasa tsawon shekaru 30 baya ban taɓa komawa gida a lokacin da aka fara gasar ba. Idan har na koma mutane za su iya cewa tsorata ne na yi da abokin gwamina, ko kuma na karaya na koma gida don na yi sabon shiri. Kin ga kenan yanzu duk zaɓin biyun da nake da su a kan matakin da ya kamata na ɗauka duk sun rushe. Muna ji muna gani kenan maƙiyanmu za su iya samun nasara a kanmu. Kurjin haka sai Lamira ta gyaɗa kai ta ce, haba ya kai abbana, ai hanyar kashe makahon kare yawa gare ta. Ina da wata dabarar. Cikin mamaki da zumuɗi Sarki Gurzalu ya dube Lamirat ya ce, ya ki ‘yata, wace irin dabara kike tunani? Lamirat ta numfasa ta ce, ni ina ganin cewa ka sa Sarki Taryan ya kirawo maka gaba ɗayan bokayen ƙasar nan su duƙufa Akan binciken gano ɓarawonka. In dai bokayen ƙasar nan suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, lallai za su iya gano ɓarawonka a cikin kwanaki kaɗan kafin Imhal ya sami lafiyar da zai iya ci gaba da wannan gasa har haɗuwarka da shi ta zo. Kurjin wannan shawara sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Gurzalu ya ce, "Ina alfahari da ke ‘'yata, tabbas kin yi dogon tunani mai kyau. To amma fa dole ne mu yi la'akari da irin raunin da ke jikin Imhal, mu ƙiyasta iya tsawon lokacin da muke ganin zai warke. Idan lokacin ya zo daidai da sa'ad da bokayen za su sami nasarar gano ɓarawona, shikenan ba mu da sauran damuwa. Amma idan har Imhal ya sami lafiya kafin su gano ɓarawon, akwai matsala babba." Lamirat ta ce, "Kada ka damu ya abbana, duk zan kula da hakan, kuma a yau ɗin nan za a gama komai." Ko da gan faɗin hakan sai Gimbiya Lamirat ta miƙe tsaye ta fice daga cikin ɗakin, bata zame ko ina ba sai turakar Sarki Taryan. Bayan an yi mata iso ta shiga ta risina ta gaishe shi, sannan ta ce, "Ya shugabana, abbana ne ya ce na zo na nemi alfarmar zuwa ganin jarumi Imhal." Ko da jin haka sai Sarki Taryan ya girgiza kai ya ce, "Ai ba zan iya baki wannan dama ba, domin yana daga cikin dokar wannan gasa ba a barin abokin gasa ya je ya gana da ɗan uwansa. Idan har kika je kika gana da Imhal, kamar Sarki Gurzalu ne ya je, tunda kin kasance ‘'yarsa." Lamira ta ce, "Na yarda ka haɗa ni da amintattun hadimanka su raka ni gare shi idan ana zargin ko zan je na cutar da shi ne." Ko da jin haka sai Sarki Taryan ya yi shiru yana tunani, daga can kuma sai ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Shikenan, na amince." Take Lamirat ta yi godiya ba tare da ɓata lokaci ba aka haɗa ta da waɗansu amintattun hadimai su huɗu gami da dakaru 100 suka tafi zuwa ɗakin da aka kulle jarumi Imhal. Da isar su suka iske jarumi Imhal a kishingiɗe a jikin bango yana cin abinci da ƙyar kamar zai yi amai, ko riga babu a jikinsa sakamakon ƙaton raunin da ke kan ƙirjinsa. Tun daga nesa jarumi Imhal ya hango Gimbiya Lamirat tare da waɗannan hadimai, sai ya ƙura mata idanu yana mai yi mata murmushi. Ita kuwa ko da ta ga yana yi mata murmushi sai ta murtuƙe fuska tamkar ta ga baƙin kumurci, kuma sai ta rinƙa satar kallon raunin da ke ƙirjinsa tana nazari da tunanin adadin kwanakin da take ganin cewar ciwon zai iya warkewa har ya iya ci gaba da yin wannan gasa. Lokacin da su Gimbiya Lamirat suka iso dab da ƙofar ɗakin sai suka tsaya cak, aka yi tsit ana kallon kallo tsakaninta da jarumi Imhal. Kawai sai Imhal ya dube ta fuskarsa cike da annuri ya ce, "Menene ya kawo ki wajena? Ko kuwa kin zo ki ƙarasa ni saboda kina tsoron karona da mahaifinki?" Kurjin wannan tambaya sai murmushi ya suɓuce wa Gimbiya Lamirat bata sani ba. Ta dube shi cikin gadara ta ce, "Ai matsoraci baya kusantar abokin gaba. Na zo ne domin na ga lafiyar abokin gaba, domin idan ka mutu yanzu sai na fi kowa baƙin ciki, saboda bani da burin da ya fi na sare kanka da hannun nan nawa." Kurjin wannan batu sai mamaki ya kama jarumi Imhal ya ce, "Wai shin menene dalilin da ya sa ke da mahaifinki kuka tsananta ƙiyayya a kaina alhalin babu wani mugun saɓani da ya taɓa shiga tsakanina da ku? Shin ta yaya za ki sami damar sare kaina da hannunki alhalin ba kya cikin wannan gasa ta kambun jarumtaka? Ko da ma kina cikin wannan gasa, ni ba zan iya kashe ki ba da hannuna, domin a cikin faɗin wannan duniya kaf a yanzu babu abin da nake ƙauna sama da ke." Ko da jin wannan batu sai Lamirat da gaba ɗayan dakaru da hadiman da ke bayanta suka cika da tsananin mamaki. Lamirat ta fusata ainun ta daka wa Imhal tsawa ta ce, "Kai talaka makaskanci, ka sani cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, kuma ruwa da wuta ba sa haɗuwa. Batun soyayya a tsakanina da kai babu shi har abada sai ƙiyayya. Na yi maka alƙawarin cewar wannan karon baka isa ka kuɓuce ba daga sharrinmu face mun ga ƙarshen ka." Kwarcin wannan batu sai jarumi Imhal ya bushe da dariya, lokaci guda kuma ya haɗa fuska ya ce, "Ni kuwa na yi miki alƙawari sai kin nemi gafarata da murya mai taushi kuma kin roƙe ni na soki." Kafin jarumi Imhal ya rufe bakinsa tuni Lamira ta tofa masa yawu a fuska ta ce, "Da dai na soka har na furta maka kalmar so, gwara na rasa rayuwata. Kuma ka saurari ranar da za ka yi gasa ta uku, ni ce abokiyar gwaminka." Tana gama faɗin hakan sai ta juya da sauri tana fushi, zuciyarta na tafasa tamkar za ta ƙone. Cikin hanzari Hadimai da dakaru suka bi ta a baya ɗu. Shi kuwa jarumi Imhal sai ya sa hannunsa ya lakato yawun da Lamirat ta tofa masa a fuska, ya shanye shi yana murmushi ya ce, "Ba a soyayya da ƙarya, kuma ba a ƙiyayya da ƙarya. Na kamu da tsananin son ki, Gimbiya Lamirat, kuma ba zan daina son ki ba ko da za ki zamo sanadin ajalina." Yana gama faɗin hakan sai ya koma ya kwanta a ƙasa, kansa na kallon rufin ɗakin yana murmushi. Game da mamakin yadda aka yi raɗaɗin so ya sa shi ya bayyana soyayyarsa a fili a yau ga wadda ta tsane shi kamar yadda ta tsani ajalinta. Kuma ya ci gaba da waswasi cikin zuciyarsa akan cewar wai shin da gaske ne Lamirat ce abokiyar gwaminsa ta uku a cikin wannan gasar jarumtaka? Akan wani dalili Sarki Gurzalu zai yi wannan gangancin ya bar Lamirat ta shiga cikin wannan gasa mai mugun haɗari, alhalin ita ce kaɗai ‘yarsa guda ɗaya jal a duniya? Abin da bai sani ba shine shi kansa Sarki Gurzalun bai san cewa Gimbiya Lamirat ta shiga cikin wannan gasa ba, don tun kafin su iso birnin ta aiko da wasiƙa mai ɗauke da hatiminta da sa hannunta ga Sarki Taryan, ta ce lallai a sa ta a matsayin jarumar da za ta fafata a karo na uku da baƙon jarumin da za su zo da shi. Kwar Sarki Taryan ya ga wannan wasiƙa sai ya cika da ɗumbin mamaki, amma da ya ga hatimi da sa hannunta sai ya sa aka rubuta sunanta a cikin jaruman gasar. Wani iko na Allah kuma sai ya manta ya tambayi Sarki Gurzalu dalilin da ya sa ya bar Gimbiya Lamirat ta shiga cikin wannan gasa. Bayan Lamirat ta baro wajen Imhal sai ta koma zuwa turakar Sarki Gurzalu ta gaya masa cewa dole ne bokayen da za su kira su yi musu wannan bincike. Dole ne su kammala shi a cikin kwanakin da ba su wuce 7 ba, saboda na tabbatar da cewar kafin Imhal ya warke har ya ji ƙarfin da zai iya fitowa filin gasa sai an kai kwana 7. Sada Sarki Gurzalu ya ji wannan batu sai fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi ya ce, "Ai faɗuwa ta zo daidai da zama, domin tuni na gana da shugaban bokayen ƙasar nan a yau bayan na rabu da ke, kuma har ya tabbatar mini da cewar nan da cikar kwanaki 7 daidai za su zo su gano mini ɓarawuna. Tabbas aikinki ya yi kyau." Da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Lamira, ta yi godiya, kuma sai fuskarta ta sauya yanayi zuwa matuƙar damuwa, ta sunkuyi da kanta ƙas tana mai yin shiru. Al'amarin da ya tayar da hankalin Sarki Gurzalu kenan, ya dube ta shi ma a cikin damuwa ya ce, "Ya ki ‘yata, me ya faru? Kuma na ga fuskarki ta sauya yanayi daga farin ciki zuwa kishiyarsa." Sada ta ji wannan tambaya sai ta ɗago kai a lokacin da idanunta suka kaɗa suka yi jawur kamar hawaye zai zubo mata, ta ce, "Ya kai abbana, a iya sani na a cikin tarayyata da kai ban taɓa yi maka ƙarya ba, kuma ban taɓa yi maka laifi ba, ko ba haka ba ne?" Cikin mamaki Sarki Gurzalu ya gyaɗa kai ya ce, "Tabbas tun daga ƙuruciyarki kawo izuwa girman nan naki ba ki taɓa yi mini waɗannan abubuwa ba." Lamirat ta numfasa sannan ta ce, "Wannan karon na yi maka wani laifi tun kafin mu baro gida, kai haƙuri, ba zan iya gaya maka wannan laifi ba a yanzu sai bayan an kammala wannan gasa ta kambun jarumtaka, amma ina roƙonka da ka yafe mini wannan laifi tun kafin ka san shi." Ko da Gimbiya Lamirat ta zo nan a zancenta sai Sarki Gurzalu ya sake kamuwa da tsananin mamaki, ya yi shiru yana tunani da nazari har izuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai ya dube ta cikin murmushi ya ce, "Na yafe miki wannan laifi, 'yar lele, kuma ko bayan na san laifin na rantse da girman abin bautar mu ba zan yi fushi da ke ba, kuma ba zan yi miki hukunci ba." Kurjin haka sai farin ciki ya kama Lamirat, ta rungume sarki tana mai yi masa godiya. Nan dai Lamirat ta yi wa Sarki Gurzalu salama ta tafi zuwa masaukinta, wato ɗakin Gimbiya Shumaira. Tana shiga falon ɗakin sai ta hango Shumaira zaune tana sarrafa hannayenta, alamar cewar tana yin magana ne da wani. Amma da Lamirat ta ƙaraso cikin falon sai ta ga ashe babu kowa a cikin falon. Shumaira ce kaɗai a zaune. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan. Ta dubi Shumaira ta ce, "Shin akwai wani aljani da ke zuwa wajenki ku yi hira?" Cikin mamaki Shumaira ta dubi Lamirat ta ce, "Ai babu wani aljani da ya isa ya shigo cikin gidan sarautar nan, domin iyaye da kakanni sun gama shirya gidan da tsari na musamman." Lamirat ta gyaɗa kai ta ce, "Wannan gaskiya ne, domin mahaifina ma ya tabbatar mini da hakan. Amma a yanzu da na tunkaro wannan falon naki, na ga kina sarrafa hannayenki, alamar cewa kina yin magana ne da wani.
Ko da jin haka sai Shumaira ta yi murmushi ta ce, "A'a, babu wanda nake hira da shi, kawai dai ina tunani ne game da zancen zuci." Cikin sanyin jiki Lamira ta zauna a gefen Shumaira, suka yi shiru tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan. Duk wani abu da ke faruwa, Muzaira na zaune a gefe ɗaya tana hararar Lamirat, kuma jikinta na tsuma, ji take kamar ta miƙe zumbur ta je ta shaƙe Gimbiya Lamirat har sai ta kashe ta saboda tsananin ƙiyayya. Ita kuwa Lamirat gashi dai tana fuskantar kujerar da Muzaira ke zaune a kai, amma ba ta iya ganinta. Shumaira kaɗai take iya gani a cikin falon. Daga can sai Lamirat ta katsa shirin da suke ciki, ta dubi Shumaira ta ce, "Ya ke ƙawata, ina son zan baki wata shawara guda ɗaya. Shawarar kuwa ita ce, kada ki so saurayin da ba shi ne ya fara nuna soyayyarsa ba a gare ki, domin wataƙila ki yi son masu wani." Kurjin wannan batu sai mamaki ya kama Gimbiya Shumaira ta ce, "Ke kuwa menene dalilin da ya sa kika faɗa mini wannan magana alhalin ban taɓa gaya miki cewar ina son wani saurayi ba?" Kurjin haka sai Lamira ta yi murmushi ta ce, "Tun da dai na yi miki hannunki mai sanda baki gane ba, bari na fito fili na yi miki ɓaro-ɓaro, wataƙila za ki fi fuskantar inda na sa gaba. Idan za ki iya tunawa, a ranar da aka fara gasar kambun jarumtakar nan tsakanin jarumi Imhal da Sadauki Darwas, sai da kowa ya gane cewar kin kamu da son jarumi Imhal sakamakon nuna matuƙar tashin hankalinki bisa ganin zai hallaka da kuma yadda kika nuna farin cikinki lokacin da ya sami nasara. To ina mai tabbatar miki da cewa jarumi Imhal yana da tsananin so da bege a cikin zuciyarsa, kuma har ya fito fili ya bayyana mata sirrin zuciyarsa, sai dai kuma kash, an yi rashin sa'a domin wacce yake so ɗin ta tsane shi kamar yadda ta tsani mutuwarta. Bisa wannan dalili ne na gaya miki cewar ki taka a hankali, kada ki yi son masu wani wanda masu iya magana suke cewa ƙoshin wahala. Na baki wannan shawara ne a matsayinki na tsohuwar ƙawata da muke tare tun ƙuruciya, amma idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira, shawara kuma ta rage ga mai shiga rijiya." Ko da faɗin hakan sai Gimbiya Lamira ta miƙe tsaye ta shige cikin ɗakin barci ta kwanta domin ta huce gajiyar da ta sha a ranar sakamakon yawon da suka sha na farautar ɓarawon mahaifinta. Ita kuwa Gimbiya Shumaira sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi, tunani da wasu wasi suka cika ranta bisa ƙoƙarin gano ko wace ce budurwar da jarumi Imhal ya kamu da tsananin son ta haka. Ko da Muzaira ta ga hankalin Shumaira ya dugunzuma ainun, sai ta miƙe tsam daga kan kujerarta da take zaune ta koma wajenta, ta dafa kafaɗunta, ta dube ta tace, "Kwantar da hankalinki ranki ya daɗe, a matsayina na uwa a gun jarumi Imhal, in dai ina numfashi a doron ƙasa sai na siyo miki soyayyar Imhal, domin ke ce kika dace da shi fiye da kowace budurwa a wannan duniya, domin soyayyarki a gare shi soyayya ce ta gaskiya wacce babu algus a cikinta." Kurji wannan batu sai hankalin Shumaira ya kwanta, ta rungume Muzaira tana mai yi mata godiya game da fatan samun nasara akan maƙiyansu. Kwana 3 cur da faruwar wannan al'amari ne Sarki Gurzalu na ta tsalle-tsalle game da yin wasa da takobi a wani babban fili da ke cikin harabar gidan sarautar Sarki Taryan don baiwa kansa horon yaƙi. Sai ga ‘yarsa Gimbiya Lamira ta durfafo shi sanye cikin shigar yaƙi kuma riƙe da takobi. Al'amarin da ya bashi mamaki kenan, ya tsaya cak ga barin baiwa kansa horon yaƙin har ta iso dab da shi, sannan ya dube ta ce, "Ya ki ‘yata, ina dalilin fitowarki a irin wannan lokaci kuma a cikin shigar yaƙi?" Kwarjin wannan tambaya sai Lamira ta yi murmushi ta ce, "Ya kai abbana, ka yi sani cewa yau kusan shekaru 3 kenan rabon da mu wasa jini ni da kai, don haka ina son mu ɗan fafata domin na gani ko na sami ci gaba a koyon yaƙi na fiye da abin da ka koya mini a baya, tunda a kullum a cikin neman ƙarin ilimi nake." Kurjin haka sai Sarki Gurzalu ya yi murmushi ya ce, "Wannan ba laifi." Nan take ya gyara tsayuwa, ita ma sai ta tsaya a nesa kaɗan da shi ta gyara tsayuwarta, suka fuskanci juna. Daga can kuma sai suka fara zagaye juna. Kamar haɗin baki sai suka ja da baya a lokaci guda, suka yi taku uku uku kacal, sannan suka rugo da gudu zuwa kan juna, suka kacame da masifaffen yaƙi. Ya zama na cewa suna kai wa juna sara da suka cikin azababben zafin nama, juriya da bajinta, suna neman hallaka juna da dukkan ƙarfinsu tamkar sun kasance tsofaffin abokan gaba. Tunda suka fara wannan gumurzu, Sarki Gurzalu ya cika da tsananin mamaki domin a saninsa sam Gimbiya Lamirat ba ta da ƙarfin nama irin na yanzu, kuma ƙwarewarta a yaƙi ba ta kai hakan ba. Abu dai kamar a mafarki, sai gashi ƙarfinsu ma ya zo ɗaya, an rasa wanda zai iya cutar da ɗayan. Sai da suka shafe rabin sa'a suna fafatawa cikin wannan hali, al'amarin da ya fusata Sarki Gurzalu kenan, ya sauya salon yaƙin. Ya haɗa da kai mata bugu da naushi hannu da ƙafa, kawai sai ya ga ita ma ta koma irin salon da ya koma, kuma ya kasa cutar da ita. Da ƙyar da siɗin goshi ya shammace ta, ya daka wawan tsalle sama ya doke ta da ƙafa a fuska. Tana faɗuwa ƙasa a lokacin da leɓenta ya tsage, jini ya ɗan zubo, sai ita ma ta kwarfe ƙafafunsa ya yi sama ya rikito ƙasa, amma sai ya duro bisa kan tafin hannunsa guda cikin bajinta ya doki ƙasa da tafin hannun nasa ya yi sama ya dawo ƙasa bisa ƙafafunsa. A daidai wannan lokacin ne suka ji an yi musu tafi, suna waigowa baya suka ga ashe Sarki Taryan ne tare da ‘yarsa Gimbiya Shumaira da Najib suka durfafo inda suke. Cikin hanzari Lamira ta miƙe tsaye tana mai goge ɗan jinin da ke leɓenta da tafin hannunta. Sarki Taryan ya dubi Gimbiya Lamira ta ce, "Hakika wannan ya ta gaji ubanta a jarumtaka, lallai yanzu ne na san cewa kin cancanci ki shiga." Kafin ya ƙarasa faɗin abin da ke bakinsa, sai Gimbiya Lamirat ta tar numfashinsa don kada ya tona mata asiri ta ce, "Ai barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe. Ya shugabana, me yasa ka zo ka katse mana wannan horon yaƙin da muke yi?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Taryan ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ai wani gagarumin abin mamaki ne ya faru yanzu, shine na ce lallai sai na zo na sanar da ku. Yanzu nan na kai wa jarumi Imhal ziyara a ɗakin da aka tsare shi, ina zuwa sai na iske likita na yana cire zaren da aka ɗinke wannan rauni na ƙirjinsa. Ina mai tabbatar muku da cewa raunin ya haɗe ya warke sumul, tamkar ma bai taɓa yin sa ba." Ko da jin wannan labari sai Sarki Gurzalu da Gimbiya Lamirat suka kallo junansu cikin fargaba da tsananin mamaki. Sarki Taryan ya ci gaba da cewa, "A halin yanzu dai jarumi Imhal ya ce a shirye yake ya ci gaba da wannan gasa a gobe. Don haka na sanar da duk alƙalan gasar, tuni ma an ci gaba da shirye-shirye." Ko da Sarki Taryan ya zo nan a zancensa, sai Sarki Gurzalu ya yi ajiyar dogon numfashi ya ce, "Wace irin magana kake yi ne haka kamar almara? Ya za a ce mutumin da ya sami irin wannan babban rauni kuma a ce ya warke a cikin kwanaki 3 kacal?" Sarki Taryan ya ce, "Ai kada ka yi mamaki da hakan, domin akwai mutane masu baiwar saurin warkewa daga ciwo. Idan baka manta ba, ai har a cikin rijiya gaba dubu ta kurkukunka na Darul Maut aka sa jarumi Imhal ana yi masa azaba har tsawon kwanaki, amma da aka fito da shi a cikin kwanaki kaɗan duk raunukan jikinsa suka warke, kuma ya sami lafiyar jikinsa." Ko da jin wannan batu sai Sarki Gurzalu da Gimbiya Lamirat suka dubi junansu cikin alamun damuwa da takaici, sannan Lamirat ta dubi Sarki Taryan ta ce, "Wane ne wannan jarumin da zai fafata da Imhal gobe?" Sarki Taryan ya jinjina kai ya ce, "Wani baƙon jarumi ne, shi ma daga birnin Askandariya yake, ni ma ban taɓa ganinsa ba, sai gobe a filin gasar za mu ga ko wane ne." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Taryan ya kama hannun Gimbiya Shumaira suka juya suka nufi inda suka fito. Suna cikin tafiya ne Gimbiya Shumaira ta juyo ta kalli Sarki Gurzalu da Gimbiya Lamirat, ta ga ko kaɗan babu annuri a kan fuskokinsu, tamkar an aiko musu da saƙon mutuwa. Kawai sai ta yi musu wani irin guntun murmushi wanda suka kasa fahimtar ko menene tsakanin na mugunta da na alhini. Shi kuwa Sarki Taryan sai ya dubi Shumaira ya ce, "Hakika yanzu na fara yarda da zargin da nake yi akan Sarki Gurzalu, domin ban ga dalilin da ya sa suka tsananta ƙiyayya ba akan jarumi Imhal. Bisa binciken da na yi ma tun a farkon haɗuwar Imhal da Sarki Gurzalu, laifin da ya yi masa bai kamata a yi masa hukuncin ɗauri a kurkukun Darul Maut ba, balle har a sanya shi a cikin rijiya gaba dubu a azabtar da shi na tsawon kwanaki. Tabbas an zalunce shi, ni kuwa a rayuwata ba na son zaluntar mutumin da yake ƙasa da ni, musamman wanda ya kasance talakana." Ko da Gimbiya Shumaira ta ji wannan batu daga bakin mahaifinta sai farin ciki ya lulluɓe ta, domin ta fuskanci cewa haƙanta zai cimma ruwa a ƙoƙarin da take yi na raba alaƙar da ke tsakaninsa da Sarki Gurzalu. Tun daga shi da kansa ma ya fara gano irin zaluncin Sarki Gurzalu. A daren wannan rana aka ci gaba da shela a cikin birane da ƙauyukan ƙasar Misira, ana sanar da cewa lallai gobe da safe za a ci gaba da gasar kambun jarumtaka. Ai kuwa tun a cikin daren 'yan kallo suka rinƙa tururuwa a cikin filin gasar don kada su rasa inda za su zauna su yi kallo. Yanda gari ya waye kuwa sai ya zamana cewa duk inda mutum ya duba a filin gasar babu masakar tsinke, ko ina kawunan bil'adama ne rututu. Kai har kan katangar filin gasar mutane ne a zazzaune maza da mata. A tsakiyar filin ne kawai aka bar hanyar da za a wuce don shigowar sarakai game da jaruman gasa da alƙalai da kuma ni Najib. Sai da aka shafe kusan rabin sa'a ana jira sannan aka ji tambura na tashi game da bushin algaitu, alamar cewa sarakai za su shigo filin gasa. Nan fa filin gasa ya ruɗe da shewar jama'a, suka kamu da tsananin murna don sanin cewa yanzu nan za a fara gasar. Ai kuwa sai ga Sarki Taryan, Sarki Gurzalu da 'ya'yayensu mata tare da sauran manyan sarakuna na nahiyar sun shigo cikin filin gasar. Dakaru na biye da su gefe da gefe ana ci gaba da buga tambura har sai da suka isa inda mazauninsu yake suka zauna. Zaman su ke da wuya sai mai gabatar da gasar ya miƙe ya fara jawabi yana mai yi wa manyan baƙi barka da zuwa, sannan ya sanar da cewar jarumin da ya fara wannan gasa, wato jarumi Imhal, ya warke daga raunin da ya samu a cikin kwanaki 3 kacal, kuma da shi za a yi wannan gasa ta yau kamar yadda dokar gasar ta tanadar cewar duk jarumin da ya sami nasarar lashe gasar ba zai yi fashin wasa ba face baya numfashi a doron ƙasa, kuma komai yawan raunukan da ke jikinsa in dai zai iya warkewa sai an jira shi ya warke har zuwa tsawon mako 2. Idan ya wuce mako 2 ne bai warke ba, an cire shi daga cikin jaruman gasar. Lokacin da jama'a suka ji cewar jarumi Imhal ya warke daga ciwonsa a cikin kwanaki 3 kacal, sai kowa ya kamu da tsananin mamaki, aka shiga yi masa jinjina da kirari tun kafin ma ya fito filin gasar. Nan fa filin ya ruɗe da shewa game da hayaniyar mutane har sai da aka buga gangar fara gasar sannan aka yi tsit. Tamkar mutuwa ta faɗo filin gasar. A sannan ne mai gabatarwa ya kirawo sunan baƙon jarumin da ya zo daga birnin Askandariya, wai shi Zambaru Ibni Kulsar. Kawai sai aka ga wani bajimin ƙaton mutum mai tsawon kamu 27 ya fito daga cikin ɗakin jaruman gasa, wanda ya kasance mai kauri da faɗin ƙirji. Inda za a yanke ƙafarsa guda a ɗora wa mutum dakonta a kansa, ji zai yi kamar an ɗora masa cinyar ƙatuwar giwa. Ko da jama'a suka yi arba da wannan narkeken ƙato mai siffar mutanen farko, sai suka firgice suka ɗimauce ainun, domin gani suka yi kamar zai baje filin gasar gaba ɗaya, ya mutsutsuke kowa da komai da ke filin. Nan fa jama'a suka kama miƙewa tsaye domin su ruga da gudu zuwa wajen filin gasar. Sai da dakaru suka hau daka musu tsawa, sannan kowa ya nutsu ya koma mazauninsa. Duk sa'ad da Zambaru ya yi tafiya taku ɗaya, sai a ji birnin gaba ɗaya ya yi girgiza kamar ƙasa za ta tsage, komai da ke samanta ya rubta cikinta. Kai, hatta Sarki Gurzalu da ya kasance jarumin da ke riƙe da kambun jarumtaka sai da ya firgita bisa ganin Zambaru. Ya sha jinin jikinsa ya ayyana cewar lallai babu tabbacin shi kansa zai iya hallaka wannan basamudan ƙato ko da kuwa da ƙarfin sihirin tsafi ne. Bayan Zambaru ya iso tsakiyar filin gasar sai ya tsaya ya ɗaga kansa sama ya yi wata irin kururuwa mai tsananin ƙara da firgitarwa wacce ta cika birnin Misra da duk ƙauyukan da ke kewayensa da amsa kuwa, kuma ta firgita mutane da dabbobi har ma da aljanun da ke kewayen wajen. Al'amarin da ya janyo hargitsewar birnin kenan, mutane suka rinƙa guje-guje da iface-iface. Matan da ke ɗauke da tsohon juna biyu kuwa ba shiri suka kama yin naƙuda ba zato, suka rinƙa haife abin da ke cikinsu ba tare da lokacin haihuwar yayi ba. Har sai da Zambaru ya tsuke bakinsa sannan komai ya lafa, mutane suka dawo cikin hayyacinsu. A wannan lokaci ne mai gabatarwa ya kirawo jarumi Imhal. Kawai sai aka ga jarumi Imhal ya fito da gudu daga cikin ɗakin jaruman gasa riƙe da takobi da garkuwa cikin shigar yaƙi ba tare da shakkar komai ba. Ko da ganinsa sai filin gasar ya ruɗe da shewa, aka kama yi masa jinjina da kirari.
Mawaƙa na yi masa laƙabi da sabon jarumi mai abin al'ajabi. Ko da Zambaru ya hango jarumi Imhal ya nufo cikin filin gasar a guje, riƙe da takwabi, sai ya zura hannunsa zuwa bayansa ya fiddo wata lafceciyar takwabi wadda inda za a ajiye ta a ƙasa, ƙarti 20 majiya ƙarfi ba za su iya ɗaga ta sama ba. Maimakon jarumi Imhal ya tsaya a sake buga tambarin fara gumurzu, kawai sai ya ci gaba da gudu ya tunkaro inda jarumi Zambaru ke tsaye. Shi kuwa Zambaru sai ya fara wulwula takwabinsa a sama yana jiran isowar Imhal. Yayin da ya rage saura bai fi taku 6 ba kacal Imhal ya iso inda Zambaru yake, sai ya daka wawan tsalle sama kamar an cilo shi daga cikin baka, sai gashi ya iso daidai wuyan Zambaru. Ai kuwa sai ya danƙara masa sara a wuya, take takobin ta maƙale a jikin wuyan Zambaru tamkar a jikin bishiya mai kauri ta nutse. Imhal ya finciko takobin tasa da hannayensa biyu da dukkan ƙarfinsa, amma sai ya kasa ciro takobin. Kafin ya sake yin wani yunƙuri, tuni Zambaru ya mako shi da hannunsa na hagu wanda baya riƙe da makami. Take Imhal ya faɗo ƙasa ba shiri, ya duro a kan ƙafarsa ta hagu. Ai kuwa sai ƙafar tasa ta karye, ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Ya sulale ƙasa a matuƙar galabaice, ya kasa miƙewa tsaye. Ko daga nan abin da ya faru, sai Zambaru ya bushe da mahaukaciyar dariya ta mugunta, sannan ya sa hannunsa na hagu ya zara takwabin Imhal wacce ta maƙale a wuyansa. Jini ya yi tartsuwa daga cikin wuyan nasa, amma ko a jikinsa. Kawai sai ya yi jifa da takwabin ya nufi inda jarumi Imhal ke zaune a ƙas, yana mai ɗaga lafceciyar takwabinsa. Gaba ɗaya 'yan kallon da ke cikin filin gasar sai suka dafe kai suka fara ihu da kururuwa domin sun san cewa lallai Imhal ya zama gawa, tasa ta ƙare. Su kuwa attajiran da suka zaɓi Zambaru a matsayin jarumin gasarsu, suka sa kuɗinsu na caca a kansa, sai suka fara yin tsalle da murna suna kiɗa da rawa don sun san cewa kakarsu ta yanke saƙa, sun gama zamowa manyan attajirai. Waɗanda suka zaɓi jarumi Imhal kuwa a matsayin jarumin gasarsu sai suka fara kuka, suka kamu da tsananin baƙin ciki saboda sun san cewa lallai karayar arziki ta zo. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.